Kannywood gidan yawa, wato masana'antar da ta tara mutane daga ko'ina masu halaye daban-daban. Lamarin da ke sa dole hukumomin fim tashi tsaye domin tabbatar da an hana baɗala da duk wani rashin ɗa'a a masana'antar. A yau, Abba El Mustapha, shugaban hukumar tace fina-finai ta Kannywood, zai bayyana mana irin matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da suke yi don hana afkuwar lamuran da ba su dace ba a masana'antar, ciki har da batun dakatar da 'yan fim da ake yi yanzu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Jama'a, barkanku da zuwa, barka da zuwa wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani da ke lalubo duk wani batun da ya shafi rayuwarku. To, kamar yadda na faɗi a farkon shirin, a yau muna tare ne da Abba El Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda a yanzu shine sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta Kannywood. Sannu da zuwa, Malam Abba.
Sannan mu ina gajiya, BBC.
Ba gajiya. To, a yau dai za mu mayar da hankali ne kan ayyukan hukumar ku da kuma abubuwan da kuke fatan yi da zai bambanta da abubuwan da aka yi a da. Da farko, kwatsam kai jarumi ne, kowa ya san cewa ka daɗe a wannan harkar. Sai kawai aka ga an baka shugabancin wannan sabuwar hukumar. Da aka baka wannan sabon mukamin, yaya ka ji?
I felt honored. Ina gama ji sai da ni sujudu shukur.
Saboda jin daɗi.
Oh, ne wa Allah godiya, at least yau kamar ni Abba Al-Mustapha da nake kallon kaina a local film actor, zan iya zama cewar ES, Executive Secretary na board da take da board ɗin nan da take very sensitive. Ina gaya miki, tana daga cikin hukumar da a jihar Kano ake auna aikace-aikacen gwamnati da ita a ciki. Su ne ma na farkon farko. Kuma alhamdulillahi, within a few months ɗin nan da ake ciki, Allah ya ba ni wata ilhama da at least na gane yanayin aikin, kuma at least gashi yadda muke ciki, na ɗauko censorship board from inda na zo na same ta zuwa yanzu.
To, yanzu za ka iya cewa tun da aka baka wani muƙami, wannan muƙamin, waɗanne manyan abubuwa ka samu ka cimma?
Good. Da farko na shine lokacin da na zo, ita kanta hukumar na ce da ke na ɗauki law ɗin, ita za ta bani guide ai. Ita zan duba, ita zan ga me ya kamata da ina da ina da ina da ina da ina. Amma kar a manta cewar ita kanta dokar hukumar shekarar ta wajen 22 yanzu. An kafa hukumar nan a 2001. Yanzu muna 2024. Kin ga kamar shekara 23 kenan. Kin ga akwai buƙatar amendments, gyararrakin can da can. Kuma yadda lokacin da aka kafa ta nake ji ana amfani da wani cassette in video ne in za a kalla lokacin Betamax. Daga nan ne aka shiga VHS cassette. Akwai masu kallon mu yanzu duk maybe ba su san shi ba. Daga nan aka tafi VCD. Daga nan aka tafi DVD. Yanzu gaba ɗaya an wance kalan ma. An koma at least streaming applications, cinemas da sauransu.
Su YouTube da saura.
So kin ga at least gyaran dokar ita kanta gidan yadda za ta zo ta yi coping da zamani.
Kun fara wannan aiki?
Of course yes, ya zama mun wannan dole ne ba ai.
Akwai wasu dokoki da ka kafa yanzu a yanzu sababbi?
A'a, no.
Tukunna.
We are on process. Ai kai san akwai wani abu na aikin gwamnati ne kuma zai bi process da dama kafin at least a ce yau ya zama into law da sauransu.
To, tun da ka hau wannan sabuwar kujerar, waɗannan manyan matsaloli ne suka fi addabar hukumar ku, watakila daga wurin masu haɗa waɗannan fina-finan?
Alhamdulillah, na samu haɗin kai daga Kannywood. Ko ba komai ɗansa aka bawa. Kuma wani ciwo ne da yake damuna, yake damun duk wani wanda yake cikin harkar fim, cewar muna buƙatar gyara. Muna buƙatar mu sanitizing masana'antarmu. Kuma ko ba komai at least mu mai da ita wani avenue na za ka zo ka nemi arziki, ka ba arziki a mazauninsa, wani ya zo exhibiting talent ɗinsa, shi ma lokacinsa ya wuce haka dai. At least kuma mu mai da shi wani environment wanda zai zamo cewa tsaftatacce, wanda za mu zo daga baya muna alfahari, ba mu bashi ya lalace ba. Don Kannywood ta gyaru, mu ne. Idan ta lalace, Afkuwar da rashin duk jin daɗin da ya mune. To abin shine, da farko sai na ce to ya za a yi mu sa mata ƙofa, gate na musan adadin ma 'yan cikinmu, yaya mutum zai shigo? Ba yadda za a yi ka ce yau za ka je ka shiga kasuwa kawai ka je ka faɗa. Dole sai ka bi tsare-tsare, sai ka kama shago a nan za a san wane ne kai, sai an bi at least process da dama an san ma wane ne zai zo ya.
Ba zai yiwu.
To mu ma mi wannan ba za ka shiga makaranta hakan nan ko form baka ciki ba. To mu ma mu mai da tunda industry ce yau fa gaba ɗaya cancakat da BBC muke hira akan masana'anta. Ina gaya miki level of inda industry in Kannywood ta tafi. So abin da na dinga yin meeting da stakeholders, sai muka fitar da cewar ba a taba ba su dama na cewar su registering 'ya'yansu ba, su ƙungiyoyin. Sai na ce okay, to yanzu matsalar da ake ta samu da predecessors ina wanda suka je suka riƙa suka riƙe ita kanta wannan kujerar kafin ni, rigima aka dinga yin da su da 'ya'yan masana'antar wajen cewar registration ba wa kungiyoyi dama ba. Na ce to shikenan, ƙungiya na ba ku dama ku je ku registering 'ya'yanku, at least ni ku bani data, sai mu samu database na cewar mun san adadin, sai kuma mu yi aiki a tare da ku. Okay, disciplinary committee za mu fitar ne kaza, amma abin shine ta yaya za a yi mu saka ilimi a cikin sabganmu, that's capacity building. Sai na ce okay, to ta yaya za mu fara harmonizing kan mu su kuma mu fara fitar da trainings da za mu dinga yawan yi inda kama san sana'arka, ka san ethics ɗin da etiquette na ita kanta sana'ar da kake.
Ba wai kawai a faɗo ba.
Eh, ba kawai ka duro da ka ba kawai shike an kama san wai ita wannan sana'ar ina ma za ta kai ka, ya ake yin ta, yaya ethics ɗinta yake, me za ka yi na laifi ne ka guje shi, me za ka yi wanda zai ƙara haɓaka. Kuma at least na ce mu zo kuma mu ƙara duba wannan rayuwar da ta riga ta yi metamorphosis, ta zama wata iri, ta koma digital. Duk wanda yake so ya yi exhibiting rashin kunyarsa ko kuma wani abu sai ce zai shiga social media, ya za mu yi controlling wannan platform ɗin da sauran. Akwai abubuwa tax ne da dama lokacin akan mu wanda ya fi ƙarfin a ce hukuma ta, sai na nemi taimakon wa'annan ƙungiyoyin da wannan ta yaya za mu gyara.
To
Amma basic ɗin shine ya za mu gyara sana'ar mu, ya za a yi mu cicciɓa sana'ar mu ta kai into forefront ɗin da muke ganin cewar abokanmu na kudu, India, a Hollywood, mu ma mu kai mizanin gurin. Good, shine.
To amma ka san da yake kai ma ɗan Kannywood ne kuma ka daɗe kana acting. Wasu za su yi tunanin cewa wasu za su ƙi bin umarninka tunda suna ganin ai wannan abokin aikinmu ne. Ka samu wannan matsalar?
O gaskiya ba za ka ce you are 100% perfect a koda wani lokaci ba, ko kuma irin ana baka wannan, amma dole akwai inda za a ɗan bijire kaɗan. Amma dai at least ko ke idan na ce da ke ya kike ganin kamun ludayi na, za ki ce a Abba Almustapha yana samun support gurin 'yan uwansa.
Akwai wani batu da ke ta janyo cece kuce na lokacin da ka zo ka ce duk rajistar da aka yi ta tashi aiki sai an sabunta. Bayan ka samu wannan sabon muƙamin. Mutane sun soki abin sosai a lokacin. To ko za ka iya gaya mana menene hikimar hakan?
Abin shine bakin haure muka dinga samu. Bara in gaya miki wani abu ɗaya. Ina shiga hukumar nan, na zo na tarar da kawai ina zaune security agencies za su kira ni. An kama wancan ta ce yar fim ce. Na rantse da Allah shekara ta 22 a harkar fim ban taɓa ganin girmawar ta ba. Sai gansu kuma su wajen 10 sun ce da yan fim ne kuma duk da ID card. Waye ba ku ID card ɗin nan? Sai su fara butaccen excuses ne. Idan na kira 'yan uwana 'yan fim cewar ko ma producers ko kuma irin wanda suke ba mu support wajen neman mana 'yan fim kaza za a yi kamar extras ɗin nan, irin kun san su, sai su ce ba san su ba. Ke me ke zo yi? Sai ta ce a ita ta gudo ne ma daga gida in bincike ya zurfi da sauransu. Ok, duk ya za mu kawar da wannan? Idan ka ce ka bar wannan license ga kowa, register kowa is active, za mu yi ta samun kanmu a irin wannan matsalar. Sai na ce mun datse mun soke. In za ka zo ka sabunta, at least ai za mu san ka, za ka san mu, guild ɗinka na artist za su san ka, suna da datar ka. In ma wani abu ne ni ba sai na tambaya ba, bam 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 ana typing ɗin sunanka ko sunanki a database za ma a gani. To wannan abin za ga an fara samun mataki na farko na sanitizing ita kanta industry ɗin.
Haka ne.
At least mun san juna. Amma ka kira na ɗan fim, ni da na yi gogayya ne rayuwata duka a cikin fim. An kira ni mutum 15 ko 30 an jera min su, duk ban taɓa sanin su ba. Na kira wanda su suke mu'amali da extras ma da za a ce a in ana neman extras su suka san na kamfani kaza, duk ban san ni ba. To ya za a yi mu dinga barin irin wannan? Kuma daga yanzu daga an je an kame sai ki ce an je an kame yan fim. To wannan dai duk abin da dai shine ID card ne dai.
Baƙin fenti.
To ko kin je kin nuna ID card ɗin baki bace ba, an ce ya tashi daga aiki. Zo ka bi process ɗin da ake bi, yadda zaka shiga makaranta, yadda zaka shiga kamfani, yadda zaka shiga kasuwa, yadda zaka shiga duk wani wajen aiki, bi wannan muwa process ɗin ka shigo. In har ka yadda sana'a zaka zo kai, amma in ka yadda ba sana'a ka zo yi ba, zuwa kai ka ɓata mana suna ko kuma zuwa kai ta zama maka wani dandali na inda zaka iya exhibiting crimes ɗinka ko kuma wani ajandar ka da ka ɓoye ta, to a wannan gurin zan ce ka yi haƙuri ko ki haƙuri ki koma gefe, ki bar mu mu zo mu ci gaba da sana'a mutum da mun yadda cewar sana'a muke yi kuma ita ce mu. Kuma da sana'ar yau kina gani Abba Almustapha ya zama executive secretary. Wato da na tsaya ban yi karatu ba, bani da wannan kujerar kenan. So da karatun kuma mun bi duk yadda za mu iya bi, mun guje wa duk wasu abubuwa na laifuffuka da har iya gwamnati za ta iya cewa zo mu baka wannan mukami.
Ba zai yiwu ba.
Kar ki manta amini na, abokina Ali Nuhu MD ne fa, Nigerian Film Corporation.
To kun da ji shawarwari daga Abba El Mustapha, da fatan kuma za ku ɗauki wa'annan shawarwarin. Yanzu lokaci ne da za mu je mu ɗan huta. Kana buƙatar ka huta?
To I love talking idan ana magana Kannywood.
Kana son magana? To bari mu je mu ɗan yi break kaɗan mu dawo.
Ok, ku yi break.
Eh.
To ɗan sha ruwa.
To masu kallon mu, ku dakace mu sai mun dawo. Masu kallon mu, barka da dawowa. Da fatan kuna jin daɗin wannan shirin namu na yau da muke yi tare da shugaban hukumar tace fina-finai a Kannywood, wato ta jihar Kano, Malam Abba El Mustapha. To Malam Abba, ina son in tambaye ka, a cikin kwanakin nan ana yawan samun 'yan uwanka 'yan fim da ke fitowa su yi wasu zarge-zarge kan masana'antar ku da kuma abubuwan da ake yi na baɗala da rashin ɗa'a. Shin ya ake samun irin waɗannan abubuwan?
Na sha amsa wannan tambayar, amma abin shine na farko rashin adalci. Babu yadda za a yi a ce sana'ar da ka yadda cewa sana'ar ka ce, ka yadda ita take baka abinci, ita ce rufin asirinta. Za kuma ka iya fitowa duniya ita ta rufa maka asiri, ta fito da sunanka aka san ka a duniya, har kake tutiya da kanka ko kike tutiya da kanki, ki zo kina watsa mata ƙasa a ido. Ina ganin rashin adalci kawai wannan masana'antar. Yau ban ce dukkaninmu masu gaskiya ba ne ko kuma ba a aikata wani abu wanda na ɓarna ko kaza. Dukkaninmu ma a duniya ai duk masu laifi ne ko? Amma abin shine akwai matakai da ake bi, ka bi matakin da ake domin a gyara ko kuma kana ganin ka daƙile.
Amma kuna ɗaukan matakai kan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa a masana'antar?
Oh yes, oh yes, oh yes.
Waɗanne irin hukunce-hukunce kuka tanadarwa kansu?
Yanzu ai kamar a matsayina na shugaban hukuma tace fina-finai, akwai wanda suka ɗan yi laifi kuma hukumar nan ba ta yi ƙasa a ido ba, ta fito ta nuna cewa sun yi laifi ta dakatar da su. Ba dai license ba ne nasu, kuma hukuma ce take da damar da za ta baka wannan license ka ci gaba da aiki, to ta dakatar, ta ajiye license ɗinka har shekara 2. Ai in kika duba kika gani akwai wanda aka yi wa hukunci a hukumar kuma suka fito remorsefully. Na yi underline wannan kalmar remorsefully, suna pleading for a yi haƙuri, al'umma kuma su yi haƙuri for what they did. Ya ɓata masa rai har suka yi complain gurinmu da sauransu. To mu abin da muke so kenan a gyara. Shi yasa tun farko ba mu ce bara mu ɗauki process na litigation ba, mu tafi kotu, daga kotu a tafi maybe prison, duk irin abin da predecessors ina suka dinga, wanda suka gabata suka dinga ɗauka kenan, aka dinga samun problem.
Eh.
Ni ba wannan ba, mu sulhunta a junanmu. Ok, ka yi laifi, kin yi laifi, za mu kirawo ka, zo mu karanta maka laifin kai defending. To kuma idan ka raina hukumar ne fa ka ƙi ka zo, to a nan ne hukuncin zai ma fara zafi. Yanzu za mu ce mun dakatar shekara 2. To ba mu ma zo kan hukuncin ita kanta abin da ka zo kai ba. Wannan duk muna yi ne domin mu tsaftace sana'armu, mu zo mu utilizing wannan al'ummar da take ciki. Yau fa idan fa muna so mu yi tallanki duk duniya su gane cewar ke ɗin dai mai shanu ke ce kika fi kowace a duniya, Kannywood tana da wannan capacity ɗin.
Ƙwarai, ƙwarai.
Yau idan product ka yi, ka ce kana son duk duniya a santa, kana miƙawa Kannywood suka cafa, an fa ƙare. Yau ta kai ta kawo a birnin Kano akwai fina-finan da ake nuna a tashoshin talabijin. Idan ka fito ana nuna wa'annan fina-finan series ne ma, gaba ɗaya za ka ga yadda ka san garin sanitation ake, ko mota ba za ka ga zirga-zirga ba.
Har zuwa ake a biya.
Gidajen kallo ko bal ake mai ƙarfi, za ga an ajiye ta, an saka wayannan fina-finan namu.
Dakatar. To Abba, ina son in tambaye ka wani abu. 'Yan social media da dama suna so su sani, kafin a baka wannan mukamin ana yawan ganin ka da Sunusi Oscar, shine babban abokinka. To kwatsam sai aka baka mukami, sai aka ga kaman bakwa tare. Me ya faru ne?
Ah, it happens a rayuwa ai. It happens.
Kun yi faɗa ne?
No, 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 no. Ya zan yi faɗa? Ya yana babba, ina babba, za mu yi faɗa? We are friends. But amma akwai lokacin da zaka ga maybe lack of communication ya ɗan shiga, kuma shaidan yana tasiri a wasu abubuwa. Amma I like Sunusi Oscar, kin gane, mun zo mun yi building wani political terrain, mun je mun yi movement tare. But at the end of the day, maybe na yi masa laifi ne unknowingly, ban sani ba. Ni dai wallahi bai min laifi ba, amma abin shine na san ko ba daɗe ko ba jima za mu dawo on the same page yadda Allah ya zo ya haɗa mu muka yi movement yanzu ma still.
Ka san wannan bayanin da kake yi? Kawai ina kallon ka kaman kana acting ne.
Oh yes.
Acting ya shiga jikinka, ya shiga jikinka.
Oh yes, ni I'm a natural.
To amma kana acting har yanzu?
Yeah.
Duk da shugabancin?
Duk da shugabanci.
Na sha kaman zaka ajiye.
Ai akwai wani abu guda ɗaya. Ba ki taɓa zuwa working hours ba ki tarar da ni a office ba, sai dai ina kan visit, shi ma akan aiki ne, ko ina meetings ko wani abu. Amma ina da wasu 'yan ranaku nawa da idan da chance, cause mai girma gwamna ya bani wannan mukamin a daidai lokacin da ina cikin yin fim sama da guda 10, kuma series mai dogon zango, kuma duk sun biya ni, duk an ci abinci, an biya wa yara kuɗin makaranta fa da kuɗaɗensu kawai saboda sai in ce, sai in duba in ce saboda na zama shugaba ba zan zo ba. To ai wani abu shine ma ina ta gaining more experience idan na je location.
To kana yi kenan wato har yanzu?
Maybe Eh, idan na samu chance gaskiya ina zuwa location, mu duba mu gani, sai in ce okay, to Saturday, Sunday zan iya baka awa kaza, sai mu je mu domin dai in gama da kai.
Ka samu,
Kin ga at least ban katse maka abincin nan da muke ci ba wanda ka sa ni, kuma at least I'm grateful.
Haka ne.
Kuma ni kullum na yanzu kin ce ina magana, na san yan kallo ma yanzu wani yana gani na wata za ta ce acting din yake. Yes, mu rayuwar mu ta actors, har ka mutu actor ne kai.
Abin ya shiga jikin.
To ai dole yanzu ko in na tsaya yanzu kika ga min magana da take za ta iya sani kuka, ina fara kukan ta ce acting ne.
Acting.
Yanzu kina yi min magana da take da daɗi, ina yi dariya, acting za a ɗauka.
A ce acting ne, haka ne.
So ko ma menene, abin kawai ya riga ya shiga jikinmu, mun yi assimilating acting, ya zama ni na zama acting da sauransu.
Wasu suna zargin cewa yayin kamen da kuke yi, kuna wato hukumar ku ana ɗan sa son rai, ana favoring wani ɓangare. Mecece gaskiyar wannan?
Sai kin gaya min wanda muka kama daga wancan ɓangaren ko kuma wanda muka kama daga wannan ɓangaren.
To ai zargi ne da ake faɗi.
A to ai zargi, gaya min, ni da na san ba wanda muka kama. Wa muka kama? BBC, ku yi bincike ku gani. A'a, tsaya. Abba Almustapha fa ranar da za a raka shi office ranar farko, farkon critics ɗin da aka fara min shine abokan adawa, 'yan jam'iyyar da ba nawa ba, su suka yi dafifi, su ne at the forefront wajen raka ni. Wannan zai nuna miki cewar Kannywood uwa ɗaya uba ɗaya ce. Da ɗan fim ɗin da yake waccan jam'iyyar da ɗan fim ɗin da yake waccan jam'iyyar, duk treatment ɗaya nake musu.
To yanzu za mu zo lokaci na ina son in sani, na san masu kallo ma su ma abu ne da kowa yake so ya sani. Ya kuke tabbatar da cewa an bi waɗannan dokokin naku?
Duniya ce yanzu fa take zama global, kamar global village ake cewa, duk a tafin hannu ake komai.
Komai na waya.
Kuma ni dai na san kowa ya san ni, ya san passion da love ɗin da nake da shi akan social media. An san duk platform ɗin da ka je a social media ina da page, kuma at least akwai pejin ita kanta hukumar da sauransu, kuma we are eagle eyed akan duk abubuwan da suke faruwa. Kuma ko ba a yi komai ba, a miƙa min award a yanzu a ce da ni daga lokacin kafin mu hau zuwa daga hawata zuwa yanzu, at least social media handles ɗin 'yan fim a tsaftace suke.
To ina maganar 'yan TikTok fa?
Gyara. 'Yan TikTok gaba ɗaya fa a ƙarƙashin hukuma ta suke. Social media da duk wani abu da kika sani a ƙarƙashin hukuma ta yake.
To amma ai mutane na san za su ce in dai har ƙarƙashin hukuma ka take, abin ba ƙasa yayi ba, sama yayi.
A'a.
Saboda an samu 'yan TikTok yanzu baje-baje da ake ta abubuwan da ba su kamata ba.
Na yadda, amma dawo dawo, yi reverse, yi reverse, ki koma magana da ne da ke tun farko na cewar na zo shekara 21 akwai TikTok?
A'a, babu.
Shi yasa na ce da ke ina ta amending ɗin gyaran doka ko A hankali a hankali, kan mi sauri.
To su 'yan TikTok ɗin nan me kuke musu?
Amma A'a.
Ya kuke tabbatar da cewa sun bi saboda yadda suke ta abubuwan su kamar sun bijire, sun fi ƙarfin ku ne.
Ba sun fi ƙarfi ba ne.
To menene?
Babu wanda ya fi ƙarfin doka, amma ina gaya miki, time will come. Yanzu tsaya, ba dai mun fara da Kannywood ba, kuma na gaya miki cewar za ki iya min shaida cewar Kannywood ta shiga taitayinta, tana ta gyara raki. Idan za ki ga mace da ta yadda take fitowa yanzu duk sun datse, sun daina da sauransu, an bar 'yan TikTok ɗin. To kin ga at least mun san cewar za mu zo mu tunkari wasu ne wanda ba 'yan masana'antar Kannywood ba. Mu kullum faɗakarwa muke. Har yanzu ba mu ɗauki tsamagiya mun yi Har gobe.
O, har yanzu? Wato kuna tarawa ne?
Ah, mu har gobe ni ban taɓa ɗaya, har yanzu ban ɗauki tsumagiya ko in ce bulala na ce na ɗaga ta zan yi abu ba.
Wato a jira fushin Almustapha kenan.
Ba za ma a yi fushin batun da suna bi. Ai ni compliance ɗin nake so. Abu dokar, mu zauna lafiya, mu zamo cewar mu ne abokan juna. Kullum aiki muke, idan na shigo ana sai godiya, in ce ya aka yi da sauransu. Ni abin da nake so, friendly atmosphere. Ka bi doka shine ka fi kowa wayewa.
Haka ne.
Amma fa idan baka bi ba, ko kuma idan baki bi ba, on a serious note, kowa ya kalli fuska ta ya san da gaske nake. Doka za ta bi ta kanka, doka za ta bi ta kanki.
Tun da ka hau wannan sabuwar kujerar taka, gaya mana abu ɗaya da ya faru wanda ya fi tsaya maka a rai game da yanayin aikin.
Wato na fita na je an yi kame da ni, aka je aka yi kame. Akwai wani abu da yake addabar mutanen jihar Kano da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya, masu tallan magani suke amfani da kalaman batsa da masu saka hotunan batsa akan maganinsu na gargajiya kawai don a siya, sai sun janyo, sai sun yi luring ɗin ɗan wanda zai wuce ko kuma wanda yake son irin wa'annan maganin sai ya zo ya saya. Idan maganinka da inganci ko rubuta kai, sai an biyo ka. Yau idan baki da lafiya, kanki yana ciwo, kin san maganin da zaki sha.
Ƙwarai kuwa.
So no need of sai ka je ka saka hotunan batsa wanda al'ummar jihar Kano ba za su so su gani ba, ko kuma kai amfani da tallan batsa. Za yi ga mutane sun tare kasuwa kawai suna ta irin wa'annan maganganun, wai sai sun yi attracting ɗin wanda zai zo ya wuce fasa ba ya zo ya sai maganin su ba. Haka ake ba. Muka je muka yi kame. Da muka yi kame, duk inda muka je muka kama retailers, sai su ce da ni suna siya ne a gurin wani. Sai Allah ya sa muka kama wanan da kaya miki-miki fa, buhu buhu.
Wanan. Eh. Mm-mm.
Kawai sai wani ya zo yana ganin jam'iyyar mu ɗaya, gwamnatin ɗaya, kawai ya zo in saki wancan. Na ce ai dama ban riƙe shi ba, kayansa dai suna hannun mutum, in ce tafi kuma kayansa man ɗauka in bashi. Na ce at least me kenan? Ya ce kawai abin da yake so. Na ce a'a, ya haka kawai sai fara zagi na a cikin office ɗina.
To.
I have the footage. You see, akwai challenges irin wannan. Ko kuma yanzu in ka fita ka je, kin san cewar babu wanda yake, duk wanda ka ce ya zo ya sabunta rijistar sa ba mai zuwa, sai ka fita kayi kame, kuma gwamnati tana jira na in kawo IGR, that's revenue ko.
Mm-mm.
To sai na nemi a haɗin kan ma'aikatan tsaro da casual, da na saka casual workers, an cika, an tafi kame. Ok, je ka biya. A nan gurin ma mutum ya ƙi, har ma wataƙila ya ce zai faffasa wa ma'aikata na, a yi rigima, ya ce za a faffasa mana mota, a fasafasa tayar, a yi waye.
Kuna fuskantar wannan duka?
Sosai. Ko jiya an yi, ko jiya, ko last week rigimar da ne kenan. An je an rufe, an saka maka closure, gwamnati ta zo ta sa maka closure a shagonka, ka buɗe ka ce ba isa ba.
To irin su ya me ake musu?
Kotu muke kai su. To amma wani abu, kin san me ya challenge? Kana kama ɗaya daga ciki, tun a nan gurin za ka ga text guda 100 a wayarka.
Na zagi?
A'a.
Na me?
Na wane da ka kama fa namu ne, ya ma ba mu gudunmawa, ƙanina ne, yayana ne, ɗan uwana ne.
To irin su
Waya kuwa wallahi sai ka kashe.
Irin su ya kake da su?
Ka riga ka kai kotu. Akwai lokacin da in aka yi maka wani da baibayin, you just have to call alƙalin ka ce da Allah ma yi settling out of court. Akwai ai wanda zai iya kiran ka a waya ko kuma ya zo ya same ka inda kake, da Allah case ɗin nan a yi haƙuri, za mu yi mafaɗa. Wallahi ba za ka iya juya ba. Ni ba zan je in kama ka ba hakan nan, sai ka yi laifi, kuma laifin nan sai an ma baka chances kafin a je a saka maka shagonka, a sa closure, an rufe gurin nan da kake yi, sai fa an yi tura maka demand notice, an maybe an kirawo ka stakeholders meeting, ka san za a yi wannan operation sun ka zo ka yi register, saboda gwamnati ne ma tana jiran hukuma ta zo ta kawo IGR revenue, haraji da sauransu. So an je ka ce ba za ka biya ba, an sa closure, ka zo ma hukumar ka zama mai ladabi, ka yage closure. Akwai wanda muka inviting ta zo mana kawai, ta zo inviting ba muka yi, ta zo Ta ji me yasa muke neman ta, ta yi laifi. Ta zo ta ji menene, mu san yaya za a yi.
Ta ƙi.
Ya san me ya faru? Sai bayan sati 7, yarinyar nan wallahi na ƙyale ta ne mata shiru, sai bayan sati 7 sai ga ta ta zo office ɗin. Tun daga reception sai ta tambaya cewa ina nan, sai aka ce ba visiting hours, tana da appointment, ta ce a'a. Aka ce to visiting hours sai ranar Thursday, ki yi haƙuri sai ranar Alhamis ki zo. Ta kirawo abokan aiki na fa, gwamna ne shi da zai ce sai wani ranar Thursday za a gan shi ko menene? Ba da'a. Ta kira ni a waya, na zo neman ka, an ce da ni wai sai ranar Alhamis. Sai na ce to ki haƙuri sai ranar Alhamis din ya zama dole. Kar ki manta fa na san akwai invitation ɗinmu da ta yi ignoring sati 7. Ta ce da mu tana Lagos amma ta dawo za ta zo. Ta ƙi ta zo for 7 weeks muna jiran ta, kuma ta zo aka gaya mata, sai ce ta tafi. Ta sauka ƙasan mu, sai ta ƙara kiran director film wanda ya kira ta, sai ya ce okay ki zo. Ta ce tana son ganin, sai ce zo. Kin san da ta zo me ta yi? Zazzagin sa ta yi.
Kuma yanzu ka ce ba kuma ɗauki bulalar ba yanzu.
Ba mu ɗauka ba.
Irin waɗannan zaka bar su su yi ta.
Ban bar su ba, ai tana fara zage-zagen nan sai muka samu footage, muka yi my recording, tana ta zagen sa, ita ba isa ba, yar jam'iyya ce. Sai ya ce ai shugaban namu ma ai dan jam'iyya ne, amma aiki ake, amma menene, waye ci miki mutunci? Kaca kaca tai tana ihu. Na ce to tunda haka ne mu miƙa ta kotu, shikenan dai ko.
Shikenan kuka gama da ita.
Muka kai ta kotu. Kotu a lokacin ma lauyan mu yana can wani assignment, ba kuma a gari ba, yana kotu a wani gari. Ya to dole alƙali ya ce a bari sai kashi gari. Dole za ta kira, aka barta a hannun police station. Ni zan je in belinta? Ba ni zan belinta ba, dole ta kira wanda zai iya ma belinta daga police station ko. Still shi ma sai ya zama issue. Wallahi duk suka kasa zuwa, sai wata yar wata kuma ba jam'iyyar mu ɗaya ba ta kira ta zo ta beli. Sai aka yi amfani da wannan ma zuwan da ta yi domin a ɓata min suna, wai ina ba wa abokan hamayya dama suna zuwa suna shiga tsakani wata yar da hukuma.
Abin da Amma me yasa mutane suke kawo harkan jam'iyya cikin fim?
Kwata-kwata a cikin wani aiki irin na Kannywood ma da za ka yi da harkar censorship, a bar maganar komai na wannan ideology in mu ɗaya, a'a, a zo a fuskanci ya za a zo a gyara.
To mun gode sosai Malam Abba El Mustapha. To da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu, amma kafin mu sallame ka za mu so mu ji shin wani kira ko wace shawara kake da ita ga 'yan Kannywood da sauran masana'antun da ke ƙarƙashin hukumar ku?
Ga Kannywood, ga open theaters, soccer viewing centers, publishers, printers, masu sai da littattafai, business centers, da duk wanda dai ya san cewar yana cikin ƙarƙashin wannan hukumar tamu mai albarka ta Kano State Censorship Board, da don Allah, don Allah a ba mu haɗin kai, sannan kuma abu doka. Abu doka a zauna lafiya.
To mun gode sosai Malam Abba El Mustapha, muna godiya da ka halarci wannan zauren namu da kuma ka wayar mana da kai game da ayyukan hukumar ku ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Muna godiya. Da fatan idan muka sake gayyato ka za ka zo.
Insha Allah, sai godiya.
To masu kallo, ƙarshen shirin namu na yau kenan. Zan miƙa godiya ga babban editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko wanda ya tsara shirin, sai masu ɗaukan bidiyon mu Umar Isa Ladu da kuma Mustapha Shaba. Sai ni Madina Dahiru Mai Shanu da na gabatar da shirin da kuma shirya. Nake ce muku sai godiya, sai mun haɗu a episode na gaba.